I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni a gasar cin kofin Club World Cup ƙwarai da gaske. Tunda ka sani a ranar Laraban nan ko shakka babu akwai jerin manyan wasanni guda biyu da manyan ƙungiyoyi guda biyu daga nahiyar Turai ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City dukansu za su murzale da a wannan gasa na cin kofin Club World Cup ko shakka babu. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Wydad Casablanca wanda zai zo da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Niger, Cameroon da ƙasar Chadi, kafin kuma a gefe guda mu dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal wanda za a murza wannan wasa ƙarfe 8 agogon Najeriya duka, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Duka dai za mu dubi waɗannan jerin wasanni ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun ji shirye-shiryen jerin ƙungiyar guda biyu domin ganin cewar sun tunkari wasan su na farko a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, wanda waɗannan wasanni suna ɗaya daga cikin jerin wasanni na ƙarshe-ƙarshe a zagaye na farko a wannan gasa na cin kofin Club World Cup kafin a dangana zagaye na biyu ƙwarai da gaske wasannin rukunin ko shakka babu. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya a daidai wannan gabar domin ganin cewa ka san inda aka kwana a shirye-shiryen jerin ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗaya. Daga nan ko ka sani sai mu dangana ina gasanni ko in ce ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suke ci gaba da cefane a kasuwar musanyen ɗan wasa a daidai wannan gabar. Duk da daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid za mu faro, musamman bayani kan makomar ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Makomar Rodrigo tana ƙasa tana dabo kamar da ka sani, za mu warware bayanai kamar da muka saba a kwanakin baya bayan nan kan makomar wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Kafin kuma daga bisani mu ji shirye-shiryen ita ma Real Madrid na cigaba da inganta tawaga ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Daga nan za mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Akwai bayanai ƙwarai da gaske kan makomar wato dan wasa Thomas Partey na ƙungiyar, yunkurin Arsenal inganta kontragin wannan dan wasa da rahotanni da suke ci gaba da alakanta Arsenal da Chifano Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allah domin ganin cewa ba a barka a baya ba, ka san inda zance kwana. Kazalika a sansanin Chelsea bayanai ne nan ma kan makomar dan wasa Jamie Gittens, dan wasan da ƙungiyar ta Chelsea take yunkurin kawa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sansanin Barcelona ka sani bayanan da suka karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa su ne bayanai kan makomarwa dan wasa Nico Williams a daidai lokacin da Barcelona take ci gaba da yaki domin ganin cewa ta kawo wannan dan wasa. Za mu ji bayanai kan makomar Nico Williams, za kuma mu ji bayanai kan yunkurin ƙungiyar ta Barcelona na tabbatar da cefano mai tsaron raga wato Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a daidai wannan gabar. A sansanin Manchester United ma akwai bayani musamman ba a daga bakin wato ɗaya daga cikin manyan mahukunta a sansanin ƙungiyar a halin yanzu, Umar Barada. Barada ya yi bayani musamman dangane da yaƙin ƙungiyar ta Manchester United na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a 'yan shekaru masu zuwa. Za mu ji waɗannan bayanai har ma da makomar mai tsaron raga Andre Onana a daidai wannan lokaci da makomar Anthony shi ma na Manchester United ɗin tare da Rasmus Højlund. Duka jerin 'yan wasa ne wanda za mu dubi bayanai kan makomar su in Allah da domin ganin cewa ka san inda bayanai suka kwana a cikin sansanin Manyu. Sansanin Liverpool ma dai akwai bayanai ƙwarai da gaske musamman kan yunkurin ƙungiyar na tabbatar da kammala cefano wato ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen Florian Wirtz a daidai wannan gabar. Zaka ji waɗannan bayanai har ma da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool kanwa ɗan wasa wato Milos Kerkez da ƙungiyar ta Liverpool take ƙoƙarin kawowa a duka dai a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa insha Allah idan ka kasance tare da ni. Alhajin Allah mu tsunduma cikin tattauna. Akwai saƙon Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, muna godiya 100% ƙwarai da gaske, kuma kar ka damu akwai bayani kan ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu kamar da kaji za mu tsunduma cikin ƙungiyar domin ganin cewa mun sanar da kai abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ka ta Arsenal a daidai wannan gabar. Kabiru Karama muna godiya. Shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya bayyana cewa ainihin abin da ya sa a gaba a halin yanzu shine tabbatar da cewa ba a ƙara murza gasar cin kofin Club World Cup a duniyar ƙwallon ƙafa. Kasan Javier Tebas shi damuwarsa tashin hankali ne. Zaman lafiya baya cikin lissafinsa ko na minti guda, kasan halinsa. To Bari dai mu jira mu gani, ka san akwai lokaci kafin a ƙara murzale da a gasar cin kofin Club World Cup, dan sai bayan shekaru 4 kafin a ƙara buga wannan gasa ƙwarai da gaske. Yanzu dai ana iya cewa daga wannan yana da isasshen lokaci da zai je duk abin da zai domin ganin cewa ya samu abin da yake buƙata ko kuma ya sha ƙasa. Ɗayan biyu ne dama, ko ya samu abin da yake so ko kuma ya sha ƙasa, tabbas ɗaya daga cikin su dole sai ya faru ko shakka ba. Amma a wannan mataki ƙarfe 5 kamar na faɗa agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad shine lokacin da Manchester City za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wydad Casablanca na wato yankin nahiyar Afirka ko shakka babu. Manchester City ita ce mai riƙe da kambun wannan gasa ko shakka babu. Tunda kamar da ka sani ita ce ƙungiya na ƙarshe da ta lashe wannan gasa na cin kofin Club World Cup kafin a sauya shi zuwa ga wannan matakin. 'Yan madar za su iya cewa ai su ma sun ci a ba shuka ci ba. Yau a ƙarshen shekara dai kun samu nasarar lashe gasar cin kofin Intercontinental Cup ne idan baka manta ba, Club World Cup ne. Yau wannan shine ainihin Club World Cup, kuma idan ma ka lura Manchester City ta kasance da wannan baji na Club World Cup a gaban riganta har zuwa ƙarshen kakan wasan da aka kammala. To yanzu lokaci ne kowace ƙungiya idan ta lashe tana iya samun wannan baji a jikin riganta na tsawon shekaru 4 masu zuwa. Pep Guardiola dai bayanai sun tabbatar da cewa ya bayyana mutane waɗanda suke tare da shi a cikin sansanin Manchester City kwanciyar hankalinsa da kuma jin daɗinsa tare da yadda yake jin daɗin ainihin yanayin yankin ƙasar Amurka kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace ka gama jin daɗin ka duka ka kammala. Idan aka kama ku aka fara wake ku, nan ne ranka zai fara ɓaci, ka fara kumfan baki ƙwarai da gaske tare da sosan kai ka kuma shiga tofar da yawu saboda kanka ya ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske, ka rasa mafita ko shakka babu. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wydad Casablanca wasa ne wanda zai ɗibi yan kallo ƙwarai da gaske. Yasa na gaya maka idan ka zauna kallo wannan wasan, kallo Wydad Casablanca, billahi za ka gamsu cewa kafin mu samu ƙungiyoyinmu daga Najeriya wanda za su dangana wannan gasa na cin kofin Club World Cup, akwai ɗiban yan kallo babana. An bar mu a baya ne ƙwarai da gaske. Manchester City a kakan wasan da aka kammala kofi guda ɗaya tak ta lashe gasar cin kofin Community Shield, wanda kamar da ka sani kofi ne da ake murza a farkon kakan wasa domin ganin cewa an danka duk ƙungiyar da ta fice tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka lashe gasar ajin Premier da kuma gasar cin kofin FA gabaki ɗaya. Bayan wannan kofi, City wahala kawai ta sha, na yau daban na gobe daban, abubuwa suka rincaɓe mata, gwagwarmaya kawai ta yi, an doke ta wasanni da dama, ta kuma sha wuya a wasanni da dama, inda ta tsira da kyar a wasu wasannin tare da nasara a wasu wasannin ƙwarai da gaske. Amma faɗan takaitaccen lokaci da suka samu a kasuwar musanyar 'yan wasa, City ta yi bala'i, ta ce bano Rayan Cherki, ɗan wasa Ait Nuri, Tijjani Reijnders, duka dai domin ganin cewa ta inganta wannan tawaga gabaki ɗaya. Duk da cewa Kevin De Bruyne ya bar ƙungiyar ƙwarai da gaske kamar da ka sani, amma dai sun kifa ne domin ganin cewa sun yi ƙoƙarin shawo kan kalubalen da suka fuskanta a kakan wasan da ta kammala ƙwarai da gaske. Ka san dama shine babban abin da Pep Guardiola yake buƙata, musamman 'yan kwanakin baya bayan nan kungiyarsa da shawo kan wannan kalubalen da ta fuskanta a kakan wasan da aka kammala ƙwarai da gaske. Ka san annan fa sun yi gwagwarmaya tun raunin Rodri, City ta gagara gane totar ɗinta, bata san birkinta ba, bata san ina ta nufa ba ma gabaki ɗaya. Kawai dai an yi ta lalube a cikin duhu ne har zuwa ƙarshen kakan wasa. To wannan ce fa ne Pep zai fatan cewar za su inganta masa tawaga. Pep zai fatan cewar ƙungiyar za ta farfado domin ganin cewar ta taɓuka abin kirki a wannan gasa, duba da irin wannan cefane da suka yi. In baka manta ba ma a watan Janairu sun cefano mutum uku ƙwarai da gaske, dan wasa Umar Marmoush daga Etienne Frankfurt, suka hada da wato dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato dan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Palmeiras Victories wanda suka kawo shi ƙwarai da gaske, kuma ana ganin shi na shekaru masu zuwa ne, tare da Abdulkadir Khusanov na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens a daidai wannan lokaci da ƙasar Faransa. Amma dai dukansu har yanzu ba labari. A iya cewar duba da cewar Marmoush ɗin shi kaɗai ne ma za a iya cewar ya fice taka wata muhimmiyar rawa a cikin sansanin City zuwa ƙarshen kakan wasan ƙwarai da gaske. Jimilla ana lissafin City ta kashe kuɗaɗe masu nauyi a 'yan kwanakin da suka gabata a kasuwar musayan 'yan wasa daga watan Janairu zuwa yanzu. Sun dai samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Amma kuma wannan gasar yanzu ake shirin fara ta. Pep zai fatan cewar kungiyarsa za ta taka rawa mai na gani in faɗa a wannan gasa ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wydad Casablanca ƙungiya ce wadda tabbas ba wannan ba ne karo na farko da ƙungiyar ta tsinci kanta a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Sun taka rawa a shekaru da dama, wanda wannan ya tabbata cewa shine karo na uku ƙungiyar take zuwa wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Abin ya bani mamaki da na ga Wydad Casablanca ta lashe gasar cin kofin su na league na cikin gida har sau 22, kuma ta murzale da a gasar cin kofin Club World Cup karo na farko tun kakan shekara ta 2017 zuwa 2018.
Sun samu gurbin su ne ƙwarai da gaske a wannan gasa, musamman bayan lashe gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Afirka na kakan 2021 zuwa 2022. Wannan shine ko in ce a kakan wasan shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024, a wannan kakan wasan ne kasance karo na farko da aka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wydad Casablanca a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka a wasannin rukuni. Amma duk da haka, ka san dama shekaru 5 da suka gabata kaɗi ba, kuma kakan wasan su na 2021 zuwa 2022 yana cikin wannan lissafi ƙwarai da gaske, shi yasa suka tsinci kansu a wannan gasa. Sun dai dan shafa wasu wasannin sada zumunta don su san irin abin da za su fuskanta a wannan kara. Sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto da Sevilla, wanda duka sun doke su da ci ta mai ban haushi a shirye-shiryen su na tunkaran wannan gasa ƙwarai da gaske. Mutumina, magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Wydad Casablanca tana iya sa jiki, tana iya ƙoƙarin ta ƙwarai da gaske domin ganin cewa ta ba da matsala wa City da Pep Guardiola. Amma alhajin Allah, idan ka zauna ka dubi nagartan ɓangarorin guda biyu, ka kalli irin jerin 'yan wasan da kowace ƙungiya take ɗauke da shi, ka kalli mai horus wanda yake bakin layi, dole ka ba da rinjaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City na cewa tana da dama fiye da wannan ƙungiya ta Wydad Casablanca wajen ganin cewa ta lashe wannan kara ko shakka babu. Amma matsalar shine ƙwallon shi ɗaki da duhu ne, wala sai ƙarami cuci babba cikin kwanciyar hankali ba tare da wani maganar buga hankali ko jin tsoro ba. Wallahi na ga maka, to shine inda rikici yake a halin yanzu a daidai wannan lokaci. Amma bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, musamman wannan kara da za a yi a gasar cin kofin Club World Cup tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. Kamar yadda na bayani, City ta yi cefa ne kafin tunkaran wannan gasa, amma rahotanni sun bayyana cewa yanzu za a ba da dama ne wa Pep ya dubi tawagarsa tare da duba na tsanaki akan ta kuma rarrabe tsakanin ayar tsakuwa domin sanin shin ƙungiyar tana buƙatar ƙarin cefane a wannan kasuwa ko a'a ta shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa. An ba shi dama ne yi wannan saboda suna ganin yana da isasshen lokaci ƙwarai da gaske domin ganin cewar kungiyarsa ta farfado tare da tsallake dukkan wani ƙalubale kamar da suka fuskanta a kakan wasan da ta gabata. Bayanai sun tabbatar da cewa dai City nan ƙungiya ce wanda a daidai wannan gabar an ce sun shiga wannan gasa da gajiya a tattare da su, suna ganin takaicin cewar za a bata musu lokaci ne za kuma a shiga hutunsu. Amma gasar da yake cikin Club World Cup ya farfado da karsashin yan wasan kamar da bayanai suka tabbatar, kuma sun shirya tsab domin ganin cewar sun kare bajin gaban rigansu tare da taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan gasa kamar da rahotanni suka bayyana. City an bayyana cewar mai horar da ita Pep Guardiola yanzu haka babban damuwarsa a lokacin da suka shiga wannan gasa shine kungiyarsa ta dinga motsi da ƙwallo da wuri cikin hanzari da kuma dinga ba da matsala abokan kara ba tare da ɓata lokaci ba. An bayyana cewa Pep yanzu haka yana amfani ne da irin abin da PSG ta yi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, yanayin da suke tafiyar da ƙwallo da hanzari a yi wannan ba in bakan da wuri kanka an kar an kai akwatin yadda 18 na abokan kara kankace mai an zar wannan ƙwallo a raga ƙwarai da gaske. To shine abin da Pep shi ma yake buƙata yanzu daga tawagarsa kamar da bayanai suka tabbatar. An ji shi a sansanin atisaye ana buga ƙwallo yana musu ihu yana ƙara jan hankalinsu domin ganin cewa sun sa wuta ƙwarai da gaske an tafiyar da ƙwallon cikin hanzari. Masu rusuwan zamani gina ba in suka ga abin da zai inganta musu tawaga ba ɓata lokaci za su kira wannan abin su ce kawai a kawo shi cikin ƙungiyar su zo su ga abin da za su yi da shi. Bari mu jira mu ga wannan kara da City za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wydad Casablanca ta nahiyar Afirka a daidai wannan gaban. Babana a Real Madrid akwai bayani, bari mu dubi karawansu da Al Hilal ƙwarai da gaske da kalaman mai horaswa Xabi Alonso da ma bayani kan makomarwa dan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal a gasar cin kofin Club World Cup ɗin su mako shakka babu. Wasa na farko da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu ƙwarai da gaske a wannan gasa, kuma kamar yadda mai horaswa Xabi Alonso a daidai wannan lokaci ake dako, wannan shine wasansa na farko a wata gasa. Wasa ne wanda duniya za su zuba ido su ga shin menene abin da Real Madrid za ta yi a wannan kara sabo kamar yadda ka sani. Duba da cewa mai horaswa Carlo Ancelotti ya ɗauki jakarsa ya adabo da wannan ƙungiya ko shakka babu. Ka san akwai wani bayani da Xabi Alonso ya a ganansa da manema labarai. Wannan bayanin nasa ya burge ni kuma ya tafi a matakin da ya kamata ya tafi ƙwarai da gaske. Dan shi a bayanin nasa ya yi bayani ne tare da ba da misali kan matasan 'yan wasa. Ya ce tabbas mutane suna buƙatar wani ɗan takaitaccen lokaci domin ganin cewar sun tsinci kansu a matakin da ake buƙata a ƙungiyar da suka dangana, musamman sabuwar ƙungiya. Ya ba da misali da ɗan wasa Luka Modric na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yake dole Arda Güler da ɗan wasa Wato menene sunan su, Endrick, su haƙuri kafin su samu kansu a tawagar farko na ƙungiyar ta Real Madrid, duk da ya lashe takobin cewa jerin 'yan wasan guda biyu tare da sauran matasan 'yan wasa a Real Madrid gabaki ɗaya za su kasance masu muhimmanci kuma za su tallafa masa domin ganin cewa sun ba shi gudunmawa da yake buƙata a matsayin sa na mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Maganar shine ko wannan bayanin in ni ne shi zan ce da ni yana ba su zai ba da misalin da kansa ne, saboda kowa yana buƙatar wannan lokacin ya samu daidaito a duk sabuwar ƙungiyar da yake, ba wai 'yan wasan kaɗai ba har da mai horo sun kware da gaske. Alonso dai wannan kara shi ne zai zama wasa na farko da zai buɗe tarihinsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi ma Inzaghi haka ne. Sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ba, wannan shine wasansa na farko shi ma bayan ƙungiyarsa ta sha kashi a gasar cin kofin zakaru da cibiyar da nema Inter Milan ya adabo da wannan ƙungiya ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal a daidai wannan gabar. Real Madrid ta lashe gasar cin kofin UEFA Super Cup idan baka manta ba. Bayan nan ta dangana gasar cin kofin Intercontinental Cup inda ta lashe shi ƙwarai da gaske a watan Disambar da ta gabata, duka dai idan baka manta ba ko shakka babu. To a daidai wannan lokaci, duk da waɗannan kofuna da Real Madrid ta lashe kuma take takamar cewa ta cinye su, ƙungiyar kakan wasan da ta gabata ana iya cewar kaka ne da ya kamata a manta da ita gabaki ɗaya cikin sassan Real Madrid, saboda irin gwagwarmaya da ƙungiyar ta yi, rashin nasarori marasa amfani da tasiri, rashin nasarori waɗanda suka ba da takaici wa ƙungiyar ta Real Madrid musamman magoya bayanta. Xabi Alonso, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, shine karɓaki daga hannun baban mai furfura, wanda ana ganin ficewar Ancelotti dama shine mafita wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a farin farko. To bayan zuwan Alonso, Real Madrid takar kuɗi ta yi cefane, Dean Huijsen, Trent Alexander-Arnold da Franco Mastantuono duka sun shigo, duk da cewar Mastantuono sai bayan gasar cin kofin Club World Cup zai dangana sansanin Real Madrid. Sun ma riga sun murza wasansu na farko ai. Sun buga wasansu na farko ƙwarai da gaske. To Real Madrid a daidai wannan gabar dama ce na farko wa mai horaswa Xabi Alonso ya ma lashe kofi tun kafin a je ko ina a tarihinsa na horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yana cin kofin nan zaka ji 'yan Madrid sun zo suna cewa ahab, mu da kofi ai sai dai ba mu gan shi ba. Sabon mai horaswa ma kafin kakar wasansa ta farko ya lashe kofi gaba ɗaya, wanda idan har Real Madrid ta lashe wannan kofi zai zama Club World Cup na bakwai a tarihin ƙungiyar, duba da cewar yanzu haka tana da guda shida kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawa ƙungiyar ta lashe wannan gasa a shekara ta 2014, 2016, 2017, 2018 da kuma 2022. Abin an lissafa 1, 2, 3, 4, 5 kenan. Oke, suna da biyar, yanzu suna yaƙin neman lashe na shida kenan ba na bakwai ba. To Real Madrid kenan a daidai wannan gabar da take ƙoƙari na ganin cewa ta kafa wannan tarihi a wannan gasa. Maganar gaskiya shine Real Madrid tana da gagarumin rinjaye a daidai wannan lokaci a wannan rukuni nata. Tun daga ta murza da Al Hilal sai ta buga da Pachuca, daga nan sai Salzburg, kafin kuma ƙungiyar ta Al Hilal ita ma ta buga da su gabaki ɗaya domin ganin cewa an karkare wasannin rukuni gabaki ɗaya a wannan gasa na cin kofin Club World Cup ko shakka babu. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, mai horas da ita kamar na faɗa Inzaghi, mai horaswa ne wanda ƙungiyarsa bayan ta sha kashi a gasar cin kofin zakaru ya ajiye wannan aiki ya kuma dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ya karɓi wannan aiki ƙwarai da gaske. Za su yi lissafin cewa suna da abin da za su iya karɓa wannan wasa a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman a ɓangaren tsare baya. Don ƙungiyar ta Al Hilal ina ga maka a wasannin su 34 a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia ƙwallo 95 suka zira kamar alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Sun fi kowa zira ƙwallaye. Kana iya kallon tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ka ce tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Al Hilal tana da wani dama da za ta iya kawo matsala wa ƙungiyar ta Real Madrid ko shakka ba. Duk da na ga a bayanan Xabi Alonso, bayanansa da ya kware da gaske ya ja hankalin 'yan wasansa sosai kan maganar tare baya. Ya ji hankalin 'yan wasan sosai kan wannan lamarin. Ya bayyana cewa dole ne su sa jiki su tare gida da kyau. Ya ce wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ya ce sun samu lokaci sun yi ɗan takaitaccen magana ne ba sosai ba da 'yan wasansa, amma dai ya bayyana cewa yana fatan ƙungiyarsa za ta kasance a mataki mai kyau a ƙarshen wannan gasa fiye da yadda take shirin fara shi a halin yanzu. Mai wasu an ta shi a gaba. Na ga maka a minti 30 ya ansa tambayoyi 27 a ganansa da manema labarai ƙwarai da gaske. To Real Madrid kenan karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal a daidai wannan lokaci, wanda kamar da ka sani jerin ƙungiyoyin guda biyu za su cure kuma za a gani shin wane ne gwaska a cikin su da zai samu nasarar lashe wannan kara. Gama gaskiya nagartan 'yan wasan Real Madrid ya kamata ya cece ta a wannan wasan. Gabaki ɗaya ba ma tare da wani dogon magana ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal tana da 'yan ƙwallo, amma in ana maganan wai zallan zunzurutun nagarta ne da maganar iya ƙwallo, kamar ta Madrid Ba haɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ba ne ko na minti guda na ga maka. Yawa, duk da na ga Vini na ƙoƙarin amfani da gasar a cikin rahotanni domin ganin cewa da kan ganiyarsa, amma kuma abokinsa Kylian Mbappe, wanda kamar da ka sani su ne jerin 'yan wasa guda biyu da ake sa ran cewa za su samu daidaito a tsakaninsu a salo da shi mai horoso zai amfani da shi, wato Xabi Alonso. Alonso da ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske Kylian Mbappe yana ɗauke da zazzaɓi a daidai wannan lokaci, kuma wannan zazzaɓi shine abin da yasa suka dakatar da shi da zuwa sansanin atisaye a sanyin safiyar wato yaushe Talatin da ta gabata. Yake sun dakatar da shi, sun ce mar ya huta tukuna kar ya zo atisaye, kuma za su yanke hukunci a kansa a ranar Laraban nan na cewar shin zai iya tunkaran wannan wasa ko ba zai iya ba a daidai wannan lokaci. A ganansa da manema labarai, Alonso ya tabbatar da cewar Antonio Rudiger shine zai dawo kafin kowa, kafin kuma a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ta karɓi dawowar Eder Militao, Dani Carvajal da kuma David Alaba gabaki ɗaya, a cewar wannan mai horaswa kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda ya bayyana cewar Eduardo Camavinga shi ma yana samun ci gaba a wato wannan rauni da yake ɗauke da shi da kuma yunkurin sa na dawowa. Alonso shi da kansa ya tabbatar da cewar ya gana da Franco Mastantuono domin ganin cewa ya gamsar da shi ya amince ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar yadda mai horo sun yi bayyana a daidai wannan lokaci. To, bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ya kamata Madrid ta yi nasara a wannan kara. Kwarai ku da gaske. To a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu idan muka makale, Xabi Alonso mai horis da 'yan wasan ƙungiyar an bayyana cewa shi ne ya umarci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ta mai da hankali domin ganin cewa ta samu sabon ɗan wasan gaba wanda zai dinga murza mata leda kamar da Joselu yayi a lokacin da yake aiki a cikin sassanin wannan ƙungiya. Endrick fa ba zai iya ba. Kuma yana harin dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. To shi yasa ake ganin aransa ma za a bayar saboda yana buƙatar mintunan murza leda a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa Alonso babban damuwarsa shine a halin yanzu ya samu ɗan ƙwallo irin su Victor Boniface da wato Borja Iglesias, wanda su ne irin 'yan wasan da ya aiki da su ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Irin su yake buƙata wanda za su zo su bashi irin wannan abu, kuma yana buƙatar ɗan ƙwallo ne wanda zai zo babu dogon muhawara za a saye shi a ɗan ƙanƙanin kuɗi, babu dogon muhawara idan ya zo ba zai buƙaci mintuna fiye da yadda mai horaswa yake da shirin bashi ba, la'akari da irin waɗannan bayanai da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar tarihi Madrid. Sai ku je ku siyo wannan menene sunansa Ante Budimir ɗin can mana. Ɗan ƙasar Sifaniya ne ma yaron ku ne kuka saye shi ba wanda ma zai ji labari. Tsakanin ku ne ya ku miliyan 12 ma 15 za a sayar muku. Ɗan ƙasar Sifaniya kuma dai bayan da za a yi Madrid ta baki ƙofar sai ce ba haka ba. A ranar da gudu zai taho. Ƙungiyar sama za ta samu na kashewa shiru za ta ina ga maka. To Rodrigo ɗan ƙwallo ne a cikin sansanin Real Madrid wanda ana nan ana tafka muhawara kan makomarsa, duk da rahotanni sun ce fara wannan kara zai. Rahotannin sun bayyana cewa hankalin ɗan wasan ta karkata ne 100% akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ba shi da wani lissafi yanzu face ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Babu tattauna tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ɗan wasan an bayyana cewa a daidai wannan lokaci hankalinsa ya karkata ne akan wajen ganin cewa ya karkato hankalin mai horaswa Xabi Alonso kansa a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, dan yana ganin dama ce mai muhimmanci a gare shi. An bayyana cewar Alonso ya gamsu tare da jin daɗin ɗa'ar da ɗan wasan ya nuna a kwanakin farko a sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid shirye-shiryen su na tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal. An bayyana cewar yana jin daɗin yadda mai horaswa yake tafiyar da shi, shi ma Alonso yana jin daɗin haka duk da sha'awar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Real Madrid an bayyana cewar euro miliyan 90 take so kan ɗan wasan. Euro miliyan 90 a cewar rahotanni na ga maka. Duk da akwai bayanai da suka tabbatar da cewar ma duk da wannan bayanai gabaki ɗaya Arsenal ɗin ta gana da shi ƙwarai da gaske kamar da ka sani, babban damuwa a halin yanzu shine dole ne Rodrigo sai ya je ya kalli ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ido ya ce musu kai ku ce fanar da ni kafin mai horoswan da kuma shugaban ƙungiyar Florentino Perez su kalli lamarin wannan ɗan wasa su kuma shaurari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An bayyana cewa fa in har za a sayi Rodrigo a wannan kasuwa sai an ji jiki, sai ido ya rena fata, saboda sai aljihu yayi magana da kyau ƙwarai da gaske. Shi yasa Arsenal yanzu tana kallon Anthony Gordon nema na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Duk da suna dab da kammala sabunta kontragin Luis Diaz ko dan wasa Brahim Diaz na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda an bayyana cewa yarjejeniya ta kullu, abin da ya rage kawai shine dan wasa wato Brahim Diaz ya sanya hannu akan kontragi ne yanzu shine kaɗai abin da ya rage masa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din kamar yadda bayanai suka tabbatar. To mun raba kafa tun da mun yi maganar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a guri guda. Arsenal ta sani sai Rodrigo yana da matuƙar tsada, amma kuma ta yi wasa da wasu wani dama na ta ƙwarai da gaske. Saboda yanzu ya tabbata cewa Dan wasa Leroy Sane ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato Galatasaray, ya zama mallakinta. Sane dai an bayyana cewa tabbas ya gana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a bayan fage, sun dan tattauna, kuma ƙungiyar ta Arsenal ta bayyana masa cewa za ta zauna ta dubi bayananta akan takarda kafin ta yanke hukuncin wane ne dan wasan da za ta saya a wannan kasuwa ta musanyar dan wasa tsakanin jerin ɗan wasan da take zawarci. To a cikin wannan lissafin kawai Sane ya kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray, yanzu gashi ya ranta bano akan kontragi ya zama mallakin da duk da rahotanni sun ce ba shi ba ne dan wasan da ke kan gaba a cikin lissafin da dama a cikin jerin ɗan wasan gefe. Kuma ƙungiyar ta Arsenal an bayyana cewa yanzu ta lafa da yaƙin da na cefano dan wasa Nico Williams daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunanta Athletic Bilbao. Rahotannin sun bayyana cewa Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman ma Barcelona ita ce kan gaba a cikin yaƙin neman ɗauko wannan ɗan wasa gaba ki ɗaya. To Nico Williams dai da alama Arsenal ta haƙura gaskiya. La'akari da irin waɗannan bayanai zan ci maka ƙwarai da gaske Arsenal ta haƙura. To a ɓangaren Thomas Partey, bayanai sun tabbatar da cewa kwanaki suna ƙara tafiya, damar Thomas Partey na zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal suna ƙara ƙarewa. Saboda ana ganin ƙarshen wannan kontragi nasa zai karkare kuma zai adabo da wannan ƙungiya. Dan rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Partey an dakata ne a wani guri guda. Bayanin kuma guda ɗaya shine zancen albashi gaba ɗaya. Partey yana son kuɗaɗe ƙari a cikin albashin da ake biyansa, Arsenal kuma ta ce lalle lalle sai dai ya haƙuri da abin da ake biyansa ya ci gaba da karɓan haka kuma ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar. Kowane ɓangare ya ce tukuna dai ba a kai matakin da za su ce ba haka ba. Yawwa, don haka dole ne sai an musu abin da suke so. Arsenal ta ce rage kuɗi ya zauna, shi kuma ya ce a ƙara masa kuɗi ya zauna. An dai shiru tukuna, bara mu jira mu gani. Fata kuɗi yake buƙata saboda yana ganin watakila wannan kontragi shine kontragi mai nauyi na ƙarshe da zai sanya hannu akai a nahiyar Turai, duba da cewa Fata fa ya tsufa yanzu kam. Yana hange ne, yana sara, yana duba bakin gatari ƙwarai da gaske domin ganin cewa ya san inda zance kwana masa. Alhajin Allah, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea tunda muna ina birnin London. Chelsea ta fahimci cewa kuɗaɗe ta yin fan miliyan 47 shine abin da zai iya gamsar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da cefar mata da ɗan wasa Jamie Gittens kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma ana ganin cewa salon da ƙungiyar ta Chelsea za ta bi wajen biyan wannan kuɗi yana da matuƙar muhimmanci. Tattauna an bayyana cewa a daidai wannan gabar tana ci gaba da gudana, amma ba har yanzu babu wani tayi tukuna tsakanin ɓangarorin guda biyu domin ganin cewa an samu an ƙulla wata yarjejeniya kan wannan ɗan wasa. Nico Williams an bayyana cewa ya fita a cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne ma gabaki ɗaya bayan wato bayanai da suka fito a daidai lokacin da wannan ɗan wasa ake ganin cewa kuɗaɗen da za a biya a ɗauke shi, kuɗin da za a biya shi, kuɗin albashi, kuɗaɗe ne masu nauyi, yasa Chelsea take ganin sayan Nico Williams ma yayi tsada, yasa ta mai da hankali ƙwarai da gaske, tana ganin wato ɗan wasa menene sunansa Jamie Gittens zai fi arha, yasa take ƙoƙari na ganin cewa ta gamsar da ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund ta ce bana mata da shi, la'akari da irin waɗannan bayanai da suke fitowa daga cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance wa Chelsea. Bari mu zuba ido mu gani ƙwarai da gaske nan da ɗan kwanaki masu zuwa. Inda sun gagara cefano Nico Williams, ka san akwai ƙungiyar da take zuwa Nico Williams ɗin nan yanzu ruwa a jalle tana nazarin ɗaukar sa babu dare babu rana ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙungiya ce wanda ta riƙe wuta a wannan kasuwa yanzu haka kan wannan ɗan wasa. Ka san akwai wani bayani da na gani wanda na karanta shi ƙwarai da gaske a sansanin ƙungiyar ta Barcelona da magoya bayan ƙungiyar ɗaya daga cikin su ya ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa ya kamata a ba da ministan wato tattalin arziki, minista na duba lafiyar arziki ƙwarai da gaske na ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya wa Joan Laporta. La'akari da yadda yake tafiyar da abubuwa, yadda yake ceto Barcelona, yadda kuma ke mata cefane ta hanyar da ya dace domin ganin cewa ya tallafa wannan ƙungiya ba tare da wani ƙalubale na musamman wanda za a gani da ido ba. Sai dai shi da ya san me yake shine san ƙalubalen da yake fuskanta. Yace ya kamata a jinjina masa sakamakon irin wannan rawa da yake taka, kuma ƙungiyar tana cefane duk da haka a wannan kasuwa. Kasan akwai bayanin Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, da ya dangane da wannan ƙungiya. Bari mu tsunduma kan bayanin Nico Williams din ƙwarai da gaske za mu ji waɗannan bayanai. Yanzu haka kuɗin fansa da ke cikin kontragin Nico Williams ya ƙaru. Saboda dama la'akari da yanayin da abubuwa suke tashi, shi ma wannan farashi nasa ya tashi kamar da tsare-tsare da dokokin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya suka zo. Yanzu kuɗin ta tashi zuwa euro miliyan 64 kamar da bayanai suka tabbatar. To idan aka biya wannan kuɗin fansa, Barcelona tana nazari na ganin cewar za ta saka lissafin ya zama da cewar cikin shekaru 5 Za ta biya wannan kuɗi gabaki ɗaya tare da biyan sa albashin euro miliyan 12 a kowane shekara. Don haka idan ka raba euro miliyan 64 cikin shekaru 5, za ka samu kuɗin ya kama euro miliyan 12.8 idan ba kuskure nake ba. To wannan euro miliyan 12 idan ka ɗauke shi kaɗa da euro miliyan 12 kuɗin albashin wannan ɗan wasa a duk shekara, shi ne ake maganin euro miliyan 25 dole fito. Kuɗin zai kama euro miliyan 24.8. Ga gana cewa euro miliyan 25 kawai. To abin da ƙungiyar take buƙata kenan yanzu haka wannan euro miliyan 25 ɗin, domin ganin cewa ta yi abubuwa cikin kwanciyar hankali, ta yi rajistar Nico Williams ba tare da wani ƙalubale ba, an wuce wajen gaba ɗaya. Amma inda rikicin yake shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao ta ce babu sani babu sabo, duk wanda yake buƙatar Nico ya biya kuɗin fansan nan jumla gabaki ɗaya a wuce wajen, magana ya riga da ya kare. Abin da suke so kenan kawai, ba maganan yarjejeniya, ba wani zance gabaki ɗaya. Ƙungiyar ita ma akwai tayinta akan teburi, ta fusata da lamarin Barcelona, ba ta son Barcelona ta ɗauki wannan ɗan wasa, babu mu'amala mai kyau tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shi yasa ƙungiyar ta riƙe wuta ta ce fa lalle lalle biyan kuɗin fansa ko haƙura kawai shine abin da yake kan wuyan wannan ɗan wasa. Barcelona yanzu haka rahotanni sun bayyana cewa ta ƙulle yarjejeniya ƙwarai da gaske na kontragi har zuwa shekara ta 2031 da wannan ɗan wasa, kuma kamar da kace albashinsa euro miliyan 12 ne a kowane shekara, la'akari da irin waɗannan rahotanni da suke fitowa. Na ce to Javier Tebas ya binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kenan, tunda kullum rikicin da shi ne da kuma hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya. Tebas ya bayyana cewa sayan ɗan wasa abu ne mai zaman kansa, yin rajistar ɗan wasa abu ne mai zaman kansa. Abu ne nake faɗa ke da kullum. Sayansa abu ne mai zaman kansa, rajistar ɗan wasan abu ne mai zaman kansa, kamar da shugaban ya bayyana. Ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci ta san abin da za ta iya, ta san abin da ba za ta iya ba, kuma ta san abin da za ta yi domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Nico Williams, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan shugaba a daidai wannan lokaci. Nace to ai kaji inda rikicin ke. Eh, a nan ne rikicin yake ƙwarai da gaske, gagarumin rikici. Kuma ni dama ka san Tebas ɗin nan ɗan Real Madrid ne, don haka ba zai saurara muku ba ko na minti guda. A ba zai sauƙi da kansa ya faɗa bai ce shi ɗan Madrid. To wani saurara muku kuma zai. To shine dai ɗan wasa Nico Williams a daidai wannan lokaci. Eh, kamar yadda bayanai suka tabbatar, shi ya gamsu dangana wasu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shine mota a gare shi, saboda yana ganin ya dace da salon da suke amfani da shi, ya dace da dabarun wasan su gabaki ɗaya, ya dace da duk wani abu da yake wannan ƙungiya. A cikin rahotanni ƙwarai da gaske da ke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko ce Barcelona a daidai wannan lokaci. Eh, an bayyana cewa dai gaskiya babu sauƙi ko na minti guda, amma kuma akwai jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da dama wanda yanzu haka suke aiki tukuru banda Lamine Yamal ma. Bayan shi an bayyana akwai jerin 'yan wasa da dama wanda su ma suna ƙoƙarin gamsar da wannan ɗan wasa ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kaga Yamal ɗan duniya ya ɗauki wata tsohuwa 'yar shekara 31 na ga maka sun shiga jirgin ruwa kawai suna bakin suna sharholiya, hankalinsa a kwance, ba ma abin da ya dame shi. Yace ka ji ɗan duniyan yaro shi ko da ke ka san mutum mai kuɗi ba abin da ba zai yi ba. Eh, duk da ita ma ba kan wallasa bace da 'yan silallanta ƙwarai da gaske, duba da cewa ita ma ba wasa ba ne, amma dai Yamal ya ɗebo da zafi ƙwarai da gaskiya, ya ɗebo da zafi. Amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin Barcelona, yunkurin su na cefano wannan wato ɗan wasa Nico Williams wanda yana ganin tabbas Barcelona ita ce ƙungiyar da ta dace da shi a daidai wannan lokaci. To ina aka kwana kan maganin cefano mai tsaron raga? Kana iya cewa ba su da kuɗin da za su cefano Nico Williams, babu gurbin da za a cefano Nico Williams. Yaya aka ɗauko mai tsaron raga Joan Garcia daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Espanyol? Bayanai sun tabbatar da cewa akwai kuɗaɗe da aka samu maganar sallamar wasu 'yan wasa, wasu ƙananan ƙananan 'yan wasa da aka sallama har da su Clement Lenglet wanda sun buɗe gurbi Barcelona, shine abin da ya sa ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Joan Garcia an bayyana cewa an jinkirta tabbatar da kammala sauyi kansa daga ƙungiyar ta Espanyol zuwa Barcelona ne sakamakon ban kwana da yake so da yi da magoya bayan ƙungiyar ta wato Espanyol. Ya ji ya rubuta bayanin bankwanan ma ya kulle ɓangaren comment na ga maka shafinsa saboda yana tsoro kar a rubuta gamar a shari'a. Ka san yan yankin Espanyol babu su babu yan birnin Barcelona, babu su ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ba a ga maciji. Yaƙi ne kawai shine abin da suka tasa a gaba a daidai wannan lokaci saboda hamayya da ke tsakani. Domin tsaron ragan a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ana tunanin sanarwarsa za ta fito a ranar Laraban nan. Daga nan kuma sai a yi dakon gabatar da shi a ranar Juma'a Kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. Daga nan sai su mai da hankalin su kanwa Nico Williams. An gama da Joan Garcia, saura Ansu Fati. Amma ficewar Ansu Fati zai taimaka. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Umar Barada na Manchester United ya yi bayani, bara mu dangana sansanin ƙungiyar. Umar Barada na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya yi bayani a daidai lokacin da ƙungiyar ita ma take ci gaba da shirye-shiryen tunkarar kakar wasa mai zuwa tare da shawo kan dukkan wasu ƙalubale da suka fuskanta a wannan kakan. Barada ya bayyana cewa tabbas sun kare a mataki na 16 a kakan wasan da aka kammala, amma a cewarsa yana gani mutane kamar da suke gani lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila abu ne mai matuƙar wahala ƙungiyar, amma ya kamata su samu yaƙini kamar da shugaban ya bayyana, wato ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya ya bayyana cewa sun kawo Ruben Amorim wannan ƙungiya ne tun a kakan da ta gabata domin ganin cewa sun sha wahalan da ya dace su sha wajen ganin cewa sun fara gina wannan ƙungiya tun kafin wannan kakan wasan. Shugaban ya bayyana cewa ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ya ce dama wahala sai an sha ta, shi sa suka sha wannan wahala a kakan da ta gabata domin ganin cewa sun shiga lissafin saito kan wannan ƙungiya. Ya bayyana cewa shi karan kansa ya yi imanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana iya cimma lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila nan da wasu 'yan takaitattun shekaru masu zuwa. Kai tsaye ya bayyana shekara ta 2028, inda ya bayyana cewa a nan ne yake ganin ƙungiyarsa tana iya lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya bayyana cewa suna da kakan wato kasuwar musanya 'yan wasa 2 zuwa 3 wajen ganin cewa sun gina wannan ƙungiya. Kuma na wannan ginin suna da yakinin cewa za su kawo 'yan wasa wanda za su saka gasa, su sa jiki da kyau, su yaƙi da kyau, tare da yakini na ganin cewa sun lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ina ga dama 2028 ne ƙungiyar za ta cika shekara 150 ai, ko 2027 ne kam. Dan dai na san dakan akwai wannan lissafi tun zuwan Sir Jim Ratcliffe suka kawo wannan bayani na cewar a lokacin da ƙungiyar za ta cika shekara 150 suna sa ran za su yi wannan biki na cika shekara 150 da girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To kaga yanzu suna nan. Kuma dama kowace ƙungiya kamata ta kasance. Manyan ƙungiyoyin da ba dama haka lissafin su ya kamata su lissafa su gani nan da shekara kaza za mu iya lashe gasar ajin Premier, a nan da shekara kaza muna da yakinin lashe gasar cin kofin zakaru. Abin da ya kamata kenan. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ka ji abin da shugaban ta kwance ɗaya daga cikin jagororin ta ya faɗa shi ma na cewar fa tabbas suna da yakinin cewar zuwa 2028 za su yi yaƙin neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai ku jajirce. Ya bayyana cewar ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar tattaunawa kan maganar cefano ɗan wasa ba ƙaramin abu ba ne. Ya ce idan har tattaunawa ta ɗauki lokaci, ƙungiyoyi suna yunƙuri ne na ganin cewar sun rage farashin ɗan wasa kuma ya zo daidai da yadda suke ganin darajar ɗan wasan ya dace. Ya ce abin babu sauƙi ko na minti guda, kuma abin ba abu ne wanda za a iya sa cikin ƙanƙanin lokaci da zamana cewar an kammala cefano ɗan wasa ba. Ya ce to wannan saƙo ke baku dangane da ɗan wasa Brian Mbeumo, suna tattaunawa amma kuma suna ƙoƙari ne na ganin sun biya kuɗi daidai da darajar wannan ɗan wasa ba tare da sun biya kuɗi fiye da darajar ɗan wasan ba. Saƙo ne ƙwarai da gaske. Kuma dai dama in za ku lashe gasar ajin Premier kan dole sai kun dage. Su Brian Mbeumo nan su Matheus Cunha ku riƙe wuta wajen ganin cewar kun jefa su ƙwarai da gaske. Daga nan kuma sai ku sanya za ku yi da Andre Onana. Dan kaga shi ma bayanai sun tabbatar da cewar jami'in sa ya gana da Manchester United makonni biyu da suka gabata, kuma ana ganin cewar Onana fa gaskiya ci gaba da zama zai yi. To kun ajiye Onana, ya kuka kare da Anthony, shi ma sallamar sa kuke so ku yi, dan Betis tana buƙatar sa, kuma an bayyana cewa tabbas akwai tattauna da ya gudana domin ganin cewa su ma sun samu cikakken bayani shin menene abin da ake buƙata domin ganin cewa an sallamar da Anthony. Amma ana sa ran cewa tabbas za a tattauna nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan lamarin dan wasan, kuma ana ganin abin yana iya ɗaukar lokaci kafin Anthony adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ita ma Inter Milan tana da sha'awar cefano Rasmus Højlund kamar da ka sani, amma Højlund an bayyana cewa a shirye yake domin ganin cewa yayi yaƙin neman gurbinsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. In za ku ajiye Højlund ba ku shirya yaƙin neman lashe gasar ajin Premier nan da kakan wasa 2 zuwa 3 masu zuwa ba kenan, magana ta gaskiya ko shakka babu. Amma a cikin sansanin manu, ka san me, rabuwa da 'yan wasan da ba sa buƙata yana da matuƙar muhimmanci a yaƙin su na lashe waɗannan kofuna. Dan ka sani suna cikin ƙalubale yanzu, yasa duk tattauna nasu da dabara ake. Suna ƙoƙari ne na rage ganin sun rage farashi, sun rage farashi, sun ɗauki kowa akan farashin da ya dace da shi ba tare da sun biya kuɗi fiye da yadda ake tsammani ko fiye da yadda ya kamata ba. Kuma wannan abu yana da matuƙar amfani. Kuma sarrafa 'yan wasan ya zama da cewa kuɗin ma ba tashi za a ɗauki kuɗin a ɗura uwar ƙungiyarsa ba yana da matuƙar amfani.
Kuma ina ga shine rikicin da yanzu haka suke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford na cewa ana neman yanda abin zai kasance. To shin in za mu biya fam miliyan 60 da kuke so ko 70, ya za mu biya kuɗin? Tashi ɗin ne za mu ɗauki uwar kuɗin mu baku, ko kuma a za a kasa kuɗin ne cikin shekaru 3 ko 5 mu biya ku? Dan kaga na Matheus Cunha na abin yayi kyau. Fam miliyan 62 za a biya cikin shekaru 5. Kuɗaɗe ne masu nauyi, kuɗaɗe ne wanda za su taimaka ƙungiyar ta Wolves, amma kuma ita ma Manchester United ta samu abin da take so. To dole ne mu yarda da wannan bayani na Umar Barada. Amma dai yaƙin sun lashe gasar ajin Premier League za su iya kuwa? Za su iya ku anya? To bara dai mu gani. Kaga dai Gyökeres kwana biyu shiru. Yawwa, Mbeumo ma dai kwana biyu shiru gaskiya. Wannan ba'asin na Umar Barada shine dan ƙara kunno da abin ƙwarai da gaskiya. Amma bari mu jira mu ga lamarin da zai kasance. Alhajin Allah mu karkare ta Liverpool kaji. Rahotanni sun bayyana cewa tun a ganawar farko da ɗan wasa Florian Wirtz da jami'in kwance da mai horas da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Arne Slot, tun a nan ne ya gamsu cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ce ƙungiyar da ya dace da shi, kuma yanke hukuncin dangana wannan ƙungiya ba tare da ɓata lokaci ba. An bayyana cewa wannan gana ta kasance ne a ranar 13 ga watan Mayu, kuma tun daga nan yanke hukuncin cewa tabbas ƙungiyar ta Liverpool za shi. Bayern Munich an bayyana cewa ta gayyace shi ne a ranar 18 ga watan Mayu domin ganin cewa ya dangana wannan ƙungiya sun tattauna, sun yi ƙoƙarin gamsar da shi, amma abin ya gagarewa. Yanzu haka Liverpool tana sa ran cewa za ta gabatar da ɗan wasan ta Florian Wirtz sabo a ranar Juma'a mai zuwa domin tabbatar da cewa sabon ɗan wasan ta ne shi, la'akari da irin rahotannin da suke fito a kwanakin baya bayan nan bayan yarjejeniya ta kullu tsakanin ɓangarorin guda biyu kan wannan ɗan wasa Florian Wirtz daga Bayer Leverkusen zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. An bayyana cewa abin da ya rage tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da AFC Bournemouth kan maganar cefano ɗan wasa, wato ɗan wasa Milos Kerkez, abubuwa kaɗan ne. Rahotannin sun bayyana cewa saura kiris yanzu kan abu ya riga ya kammala kuma a samu mafita ƙwarai da gaske dangane da lamurruka. Duk da akwai mahaifin ɗan wasan wanda ya bayyana cewa tabbas abubuwa ɗan kaɗan ne suka rage kafin ya tabbata cewa Milos Kerkez mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne. Andy Robertson dai bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar bai yanke hukunci ba kan makomarsa tukuna, duba da cewa yana son samun lokaci kafin ya yanke hukunci kan wannan makoma tasa. Daga nan ne kuma Atletico za ta san me za ta yi, shin za ta gana ne da Liverpool ta shiga kulle yarjejeniya ko koya ne abin zai kasance, za ta haƙura ne da koma gida da manta da lamarin ɗan wasan. A daidai wannan lokacin da ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.